Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Wata sabuwa, zazzafan karatu mai taken zara takobin rushe ƙarya, ha'inci da cin amanar ilimi da Dr. Idris ya yi a mambarin huɗubar sallar Juma'a da ya gabatar a wannan Juma'a da ta wuce. Ku kasance tare da mu yanzu, insha Allahu za a kawo muku bidiyon maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshin ya yi, sannan kuma a biyo shi da raddi a bayyana wa duniya irin wannan cin amanar ilimi da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi. Insha Allahu ku kasance tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV yanzu.
Hutuban da Dr. Idris ya yi a jiya, maganganu biyu da ya yi a ciki za mu tattauna. Ko ku yi zaba ya yi zalunci, ya kamanta adalci, ko ya yi yaudara. Ga bidiyonsa na farko da za mu buga.
Sama da shekara 30 wallahi na mallaki littafi ɗin, ina da shi. Amma saboda yanayin ɗan adam da na zo faɗa na yi kuskure. Amma ni na gano kuskuren tun kafin in ƙarasa huɗu ban, kuma a ƙarshe na gyara, amma wasu ba su gane ba. Allah ya ganar da ni. Wani littafi ne? Shi ne Madarijis Salikina. Madarij Salikin. To da na san ce Salihina, saboda tasirin da dai da menene Riyadu Salihina. Riyadu Salihin shekara 7 muka yi muna yin sa nan duk sati. Riyadu Salihina. To wancan Madarijis Salikina sai na ce Salihina. Maimakon Salikina sai na ce Salihina. To in ka bi na can gaba ka ji na ce Salikina, na gyara. Ko ku gane ba ne? To irin wannan gajiya yakan sa mutum ya yi kuskure. Sannan kuma daga cikin abin da suke sa mutum ya kuskure, sabawa da abu, sabo da abu. To ai ni na saba da Riyadu Salihina saboda muna yawan yin sa duk sati shekara 7 har muka gama shi. To kaga idan ina son ce saliki da ya ce salihina, to na yi ba wani abun mamaki bane. An gane wannan? To Allah ya gafarta mana.
Bayin Allah, ba shakka kun ji wannan taliki da ake kira wai Dr. Idris a Bauchi State, Nigeria. Da yawa sun fi saninsa da suna a Dr. Jaki. Sati biyun da ya wuce a kan mimbari inda yake sayin da wai zai torjanta, zai kaskatar da mai martaba Sarki Khalifa Muhammad Sanusi Lamido, da ya doko littafin da ya kira sunan yana isar da ilimin wannan littafi. Khalifa Sarki Muhammadu Sanusi Lamido na biyu kenan a kasa Kano, sarkin Kano yanzu nan, Allah kara masa lafiya, Allah kara kiyaye shi da dukkan girmamawa. Da zai tugume Khalifa Sarki Muhammadu Sanusi Lamido radiyallahu anhu warda wal nabi amin. She Ubangijin Allah ya kama shi, shi ya kama shi wajen shi ya kama shi. Amma she ya dawo jiya ya yi adalci ma kanshi cewa ba shakka ya yi kuskure, amma boyon maganan da ya yi abu biyu ya kamata ya kara akan wannan. She ya ce wancan sati na zo da ntugumi Khalifa kuma Sarki Muhammadu Sanusi Lamido akan littafin da yake karatan mana muna samun amfani.
She Allah ni ya kama ni na kasa ma kiran sunan wannan littafi. Da abin da ya kamata ya haɗa kenan, adalci kenan, bai yi ba. Ba wangangan da na haɗa duka ni magana ba. Kun san abin da ya sa Dr. Idris ya yi wannan magana? Kun san sirri? Ya ce muku wai kar ku ji mu, shi bai bibiyan mu. To wallahi ba haka ba ne. Dr. Idris na bibiyan mu ƙwarai fiya ga yanda ka sani, kuma ya san gaskiya muke faɗa, bai son ku karɓi gaskiyan ne. Wannan jaran maganan da ya zo ya yi kan buga wanga bidiyon da na buga muku, kun san wanda ya masa jara? Maulana Alshak Abdul Fatih Sani Attijani radiyallahu anhu wardahu annabi amin. Shehu Abdul Fatih ya zo ya masa raddi wannan rana Juma'a dun da ya wuce. Yana sauka kan mimbari, yana kwama calansa, yana sauka Sheikh Abdul Fatih ya zo ya ba sa raddi, ya ce ka yi zalunci. Ga raddin da Sheikh Abdul Fatih ya basa, sa'an nan kuka ga jiya ya zo ya yi wanga magana, wai gajiya da kuma soyayyen abu ya sa yi wannan magana. Ba wannan ba ne, gashi nan raddin ga da aka masa shi ya zo ya yi gyara, gashi.
Haka sunan to Ibn al-Qayyim bai da wani littafi sunan shi Madarijus Salihina, har da wani Salihina. Kun ga ya zo yana so ya nuna wai Sunusi, Sarki Khalifa Muhammadu Sanusi yana karanta littafin, yana kwaba a cikin littafin, sai gashi shi kuma sunan littafin ma faɗa ba, bai ma san littafin ba. Ana Madarijus Salikina, kai kuma kana Madarijus Salihina. To wannan ina za ka kai kanka, Dr. Jaki? Kaga wannan gaba ɗaya ka faɗi. Shine wannan jayi dubu zukaman fa'urasa jizama din kenan. Madarijus Salikina ne littafin, kuma shi ma littafin ba sharhi ne na littafin wani babban sufi. Littafin sunansa yadda yake Madarijus Salikina Baina Manazili Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Wannan littafin na Ibn al-Qayyim kenan, sharhi na babban littafin nan na babban malami Shaykhul Islam Abu Isma'il Al-Harawi. Yana da littafi sunan shi Manazilus Sa'irina ila Rabbil Alamina. Ibn al-Qayyim sai yi wa littafin sharhi, ya sa masa suna Madarijus Salikina Baina Manazili Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Madarijus Salikin. Amma kun ga daƙiƙi bai san sunan littafin ba, ballantana ya san me ake karantarwa. Ya zo kuma yana maganan Khalifa Sunusi, yana karanta littafin yana ta kwaba. Gashi kai kuma ko sunan littafin baka iya ba. Gashi kai kuma ko sunan littafin baka
Bayin Allah, kun ga gaskiyan maganan ko? Sati biyun da ya wuce, Dr. Idris akan mimbari, wai shi zai isar da raddi da cin mutuncin Sarki Khalifa Muhammadu Sanusi Lamido. Sheshi Allah ya kama shi, shi ne ya sake dawowa jiya wai ya gyara. Ba gyara girgidi ba ne, raddi da Maulana Sheikh Abdul Fatai ya masa, ya ji ya gani, shi ne ya zo da zai ba Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani credit, ya ce na gode dana, Allah saka maka, Allah biya wanga gyaran da ka mini. Bai yi wannan ba. Da kuma zai ce na zo in turjatar da bawan Allah, shi Allah ya kama ni. Bai yi wannan ba, ya goye wannan. She ya yi kamo ya dai kuskure. Wato Dr. Jaki, ka taba zuwa ka ajiye wani dan uwanka ɗan izala, babban malamin Shehun Jos. Ka ce wai sun kira ka mukabala. Ga littafi, littafin ma wai ko littafin ma ba su iya sun karanta ba, yana isar da raddi ma wannan malami. Yana masa isgalanci. Yana ci masa mutunci, wai wannan malami shehun ɗan izalan na Jos. Ko littafin ma bai iya ya karanta ba. Akwai bidiyon ka. Yau gashi kai ka samu kanka cikin the same predicament, amma kana ba kanka uzuri wai gajiya ya sa kuma in ka saba da abu. Dr. Jaki, wannan malamin shehun Bai san ya saba da don sabo da wannan littafi kuma da gajiya yasa ya samu tuntubin alshi ba. Ashe ba wanda ya fita a cikin tuntubin alshi. Politics, siyasa kake yi, propaganda, kaga inda Allah ya kama ka ko? Sarki Muhammadu Sanusi Lamido na biyu bawan Allah ne, bai ce ya yi perfect ba. Tunda ya doko littafi yana karantawa na samun amfani, baka da anyan ka zo ka ce za ka turjatar da shi akan wannan littafin. To gashi kai Allah ya kama ka. Wa'annan kuma da kake cewa ba su da ilimi, jahilai, su suka zo suka maka jara, ka kuma zo gashi ka tabbatar da wannan sirrin duka ke. Wannan sakonka na dai kenan cikin hutubanka na jiya. To wanga sako ne ma ke da muhimmanci ƙwarai a gare ni. Bayan Allah, idan na buga wanga bidiyo na tattauna ko mai zan tattauna, na doko babban shehunmu ya zo shi kuma ya ba da nasa gudunmuwa, ya taimaka mana da fahimta insha Allah. Bayin Allah, Dr. Idris shi kuke kallon, ya yi zalunci ma al'umma, ya yi yaudara akan bidiyo sanga da zan buga. Idan na buga kuka ji, sai mu ba mu kawo malamin shi, shehun shi, ya ba sa raddi, sa'annan mu isar da namu sako. Gashi ku ji shi.
Sannan bidiya takan kawo rauni a tsakanin al'ummar musulmi. Ta ina? Daga inda kuka rarraba, kuna ja'in ja, kuna husuma, kamar da Allah ce wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Allah ce kar ku riƙa yin husuma tsakanin ku musulmi, kuna ja'in ja, kuna fada, sai ƙarfin ku ya tafi. To bidiya tana zuwa, za a samu husuma, za a samu fada, ƙarfin mai zai rarraba. Makiya musulunci za su yi amfani da wannan su shigo ta fannin yan bidiya a aukawa ahli sunna. Haka ya faru a Iraki, aka biyo ta hanyar Shi'a aka auka ma ahli sunna. Shi ya faru a Afghanistan, aka biyo ta hannun yan bidiya, yan Shi'a da subaye, aka auka ma masu jihadin Taliban. A ƙasashen musulmi duk haka ke faruwa. Makiya su yi amfani da rarraba da ke tsakaninmu su ƙara raba mu, kullum suka shigo ta hanyar yan bidiya ne. Su waye suka ɗaura faɗa da yaƙin musulunci a wannan zamani? Su waye suka bin ƙasashen musulmai suke rusawa? Waye rusa Afghanistan a shekarun baya? Amerika. Iraki waye rusa ta? Amerika. Libya waye rusa ta? Amerika. Somalia waye rusa ta? Amerika. Yaman waye rusa ta? Amerika. Duk ƙasashen musulmi in ka bi. Kuma Amerika tana ƙoƙarin rusa Najeriya shekara da shekaru, Allah ne bai bata iko ba. Wallahi da yanzu mun tarwatse. Kai sun sha predicting shekara ta 2015, 17, 18 Najeriya ta wargaje, kuma suna da suna ta yi. Kuma target ɗinsu arewacin Najeriya ne, saboda mu ne predominant Muslim. A taƙaice duk wata ƙofa da yan kafirai su ta hanyar yan bidi'a ne, saboda su suna kusanci da su.
Bayin Allah, bayin Allah, ba shakka kun ji Dr. Idris da ya sha'ara da suna Dr. Jaki. Wannan magana kaman kwando ne ka je rafi ka ɗibo ruwa da ita, ba ta da substance, ba fact ba ne, ba hujja ba ne. Zan tabbatar muku da hujja. A gabane in tabbatar muku da hujja, ga shehun shi da kansa zai isar masa raddi. Suwa suka kawo rabe-rabe a arewacin Najeriya, a duniyan musulmai? Suwa? Yan bida, kamar yadda ya faɗa, ko dai su izalawa munkirai wahabiyawan, ba takalmin shehu zai isar masa raddi ba, a'a, shehunsa zai isar masa raddi. Ga shehunsa ku ji shi. Ga shehunsa nan ku ji sa insha Allah.
Cikin Ahlus Sunna sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram. Duka, bai rage ko malami ɗaya ba, ko ƙwaya ɗaya, sai da ɗaliban shi suka shiga Boko Haram. Cikin Ahlus Sunna sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram. Duka, bai rage ko malami ɗaya ba, ko ƙwaya ɗaya, sai da ɗaliban shi suka shiga Boko Haram.
Malaminsa na ɗaya kenan da ya isar masa da raddi, ga malaminsa kuma na biyu, ku ji shi.
Kun ji wakiltar mu, za mu fito mu wakilci kanmu. Duk wani wanda muka san yana wa addinin Musulunci zagon kasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu ce a je a yanko kansa. Kowane ne, ko ya yi kalmar shahada ya ce shi musulmi ne, matuƙar yana tare da arna, wallahi za mu yi umarni a kashe shi. Idan ya so mu fito mu mutu, mun san in mun mutu aljanna ce makomar mu insha Allah. In mun yi nasara za mu kafa tutar musulunci, kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ta mulku so kowane tsari a ban kasa. Babu yanda za a ana cin mutuncin addinin mu, ana cin mutuncin yan uwan mu, mu zama yan kallo, mu zanto yan ban haƙuri. Ba wani musulmi da za mu ba haƙuri, ba wani musulmi da za mu kwantarwa hankali, ba wani musulmi da za mu ce kare ɗauki fansa, ba za mu faɗa ba. A yanzu ba mu yi umarni cewa a fita ba, amma nan da waɗansu kwanuka da mintuna umarnin na zuwa, ko za a mutu sai an yi. Amma lallai gwamnati ta yi ƙoƙarin ɗaukar matakin da ya dace.
Bayin Allah, shehunan sanga biyun ga ya ishe mu mu isar masa da raddi. Shehunsa na farko da na buga sunansa, sunansa Alshak Albani na Zaria, ya rasu. Wanga kuma da kuka ji sanga, Sheikh Jafar kenan, shi ma ya rasu, sha'anansa kenan. Kun ji maganganun da suka yi. Very violent extremist views and mentality. A ga haka aka samu mai Boko Haram. Duk musulmi, in ji Malam Jafaru, da mawo yake tare da arna, ko da ya ce la ilaha illallah ne, sun yanka shi, sun ba da umarni a je a doko kanshi. Ya ce yanzu ba su ba da umarni ba, amma nan zuwa kaɗan sun ba da umarni, an ga abin da zai hauku. Inda Muhammad Yusuf, shugaba na Boko Haram, ya surface kenan. Malamin shi kenan Muhammad Yusuf, shugaban Boko Haram na farko, malamin shi ke ga. Kun ji abin da ya faɗa. To ya tun ba da umarni. Muhammad Yusuf ya zo da littattafai na Izalawa Wahabiyawan, ba wani littattafai na yan bidi'awo a'a. A masallacin Dr. Idris suka yi mukabala. Muhammadu Yusuf, shugaban Boko Haram na farko, littattafan da ya yi amfani da su ya tabbatar da hujja na hassasa Boko Haram littattafai ne nawa? Wahabiyawa, Izalawa, munkiran. Ba ku ga debate shi da Dr. Idris a masallacin Dr. Idris ba? Da wani littattafai, wani philosophy Muhammad Yusuf ya dawwama a kai ya hassasa Boko Haram? Littattafan Wahabiyawa, Wahabism. That is it. Ba ku ya ku gudu kan wanga hujja bai yi. Wanga malamma sun isar maka da raddi cewa kai zalunci. Bayan Allah, Saddam Hussein sunni ne ko shiya ne ko dan bid'a? Saddam Hussein ba shakka babban babban garumin sunni. Shi ya ba America anya suka zo suka taimaka masa ya yaki Iran. Shi'a, kumanta those days in the 70s and 80s. Ya gama da su, bai yi nasara ba, ya Kuwait.
Kuwait, yan uwaye musulmai, wajen ne duniyan musulmai, including Saudi, suka kiya, suka ce ba su yadda. Suka hadu aka yi First Gulf War a kan Saddam Hussein. Aka zo aka yi Second Gulf War, Bush na biyu. Suka kama shi, suka hangin shi, suka kashe shi. Saddam Hussein kan shi America suka bi, shi kuma Sunni ne, suka kawo wangarar raban da kake haɗa, ka fidda wayan da kake kira wo bid'a ciki, fidda su ciki, kai ƙarya. Afghanistan, mujahidin ke waje, suka yaki Soviet Union, Soviet Republic. Su ne first yaƙin da suka yi, yan Soviet ba su win ba. Opium production suna da shi da yawa. Na Iraq is oil. Listen, it's oil. Na Afghanistan opium. Suka kawo wa Usama bin Laden, suka ajiye shi a wajen. Usama bin Laden bid'a ne, shiya ne, ko gagarumin bawabiye ne? Ba shakka Usama bin Laden gagarumin bawabiye ne. American da kake waɗan suka bi kanshi, ya ba su anya, baban shi da kanshi, shi da America na haka ne. A kan baban aka wani emergency meeting kan flight, alaka ce surprise meeting. Baban shi da shugabannin America wannan lokaci za a gansu cikin plane, wai suna tattauna alamari sakankanin Israel da Iran. Baban Osama bin Laden mai kuɗi ne, America suka dawwama kai. So guda za a duba na aka ce wai ya san too much, he knows too much. Ina baban shi yake? We don't know. Suka rudi Osama bin Laden, suka ce kaka damu, mun baka waje Afghanistan, mu supportun ka ka tashi. Suka hassasa shi waje. Abin da zai faru ya faru. Nigeria, arewacin Nigeria, suwa suka hassasa Boko Haram? Muhammad Yusuf na farko, na biyu Shekau. Wayan ga duk baki dai munkirai Wahabiyawa, a kansu America ke bi take destroy. Su kuma suka kawo rarraban al'umma da Allah ke cewa wahtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Annabi ke cewa almuslim akhul muslim. Yau ya juya maganan, wayan bid'a kansu ake bi ake rarraban al'umman addini. Mun barka da Allah nan duniya da gobe kiyama. Dr. Idris, kayi karya, kayi zalunci. Hujjan kenan na baku da bakin malamansa. Sannan wanga kuma hujjojin da na aji, ba wanda zai buge wannan hujja. Mun ci gaba da zama gobe Allah ya yarda, ba lokaci yanzu. A wannan lokaci zan kira Al-Sheikh Luqman Hakim ya zo, shi kuma yana da nasa fasaha a cikin wanga alamari, ya zo ya kare ilmatar da mu insha Allah. Al-Sheikh Luqman, don Allah in kana nan a wannan lokaci, ka kira ni kan WhatsApp insha Allah rabbi. Sheikh Lukman, na ga barin kira kaɗe. Masha Allah. Sheikh Lukman. Wa alaikum salam. Bayan Allah muna tare da Sheikh Lukman, shi kuma zai ilmatar da mu kaɗan akan wanga alamari insha Allah. To, bismillah ya Sheikh. Bismillah.
Shehu Modibo. Shehu nan kamar wato wani babban malami ne.
Babban malami ne, ba shakka, babban malami ne.
Ina Shehu Modibo.
Insha Allah. Bismillah akramakallah.
To, assalamu alaikum, ina gaida kai da masu sauraron ka kuma. To, abin da ke ciki ne wato na farko game da batun maganar da dokta ya zo faɗi.
Na'am.
Wannan zantuttuka da ya zo yin ba gaskiya ba ne game da batun cewa Wai wato yana so ya danganta cewa tashe-tashen hankali da ke faruwa da tsakanin yan mutanen wato Western country da kuma da musulunci, cewa wai wasu suka ba da dama waɗannan ababa ke faruwa, kuma ba jama'ansu ne suke kirkiro wannan ba. Kuma wannan magana zancen shi tarihi ya nuna karya yake yi. Saboda muka je batun Libya da batun zancen kuma Afghanistan da zancen kuma ya sunan shi Iraq da kuma ainihin garin Saudi Arabia, mu shiga ma cikin Saudi Arabia farko tukun. Ya aka yi, akwai wani littafi da ake kira littafin na Fitnatul Wahabiyya. Wani malami ya zana, sunan malamin nan sunan shi Ahmed Zain, mutumin Saudi Arabia ne, kuma wanda an ce ya kore cikin wato ɓangaren mazhabin Imamu Shafi'i ne, mutumin Makka ne, wurin aka haife shi. To wannan mutum ya zana littafi, sunan littafin nan Fitnatul Wahabiyya. To duk wanda ya je karanta wannan littafi zai gano maganan da Dr. Jaki ke faɗin ga duka karya ne. Su suka fara ta da wato tashe-tashen hankali har suka kashe musulmai da sunan suna zargin musulmai da bautan kabarin manzon Allah, which is wato Ibn Abdul Wahab da rundunan shi suka yi wannan kashe-kashe, suka kashe mutane har cikin masallacin Madina. Wanda ya je karanta littafin nan duka zai samu wannan labari daga ciki. Ina ba da reference kenan wanda tarihin yake, kowa zai je samu. Ibn Abdul Wahab da jama'an shi suka yi wannan. Wane ne Ibn Abdul Wahab kuma? Shine shugaba a cikin tafiyan su waɗannan su Dr. Jaki. Sa'an nan mu dawo Iraq kuma. Lokacin da aka fara yaki Iraq, yaki da aka yi na farko daga Iraq, daga wurin suwa aka nemi fatawa cewa Amerika na so ya zo ya yaƙi Iraq, amma Amerika na neman inda zai sauka ya je yana kashe mutanen Iraq, musulmai garin Iraq. To ku je ku duba zancen da nake faɗin ga kuma a tarihi, wani gari ne Amerika ya sauka da jirgin saman shi suke shan mai suke zuwa suna bombu Iraq? Shine wato garin da suka sauka shine cikin Saudi Arabia. Suka sauka Riyadh da jiragen saman su, domin fatawan da Ibn Baz ya bayar, an mishi tambaya, aka tambaye shi zai yiwu a karɓi taimako wurin Amerika, wato Amerika su zo su zauna Iraq, su zo su zauna Saudiya suna yakan Iraq? Ya ce babu wani shakka za su iya su zo su zauna. Suka zo suka zauna cikin garin Saudiya, suke tashiwa da jirgin saman su su je su kashe mutanen Iraq. To a kan fatawan Ibn Baz. To wannan kuma ya nuna gashi tarihi, kuma mutane ai an san yaƙin an yi. In aka ce kariya nake musu yanzu haka, a je a bincika ina jirgin saman su ya sauka yake zuwa yana bomba Iraq. To wannan kuma za a samu jirgin saman su na Saudiya ne yake shan mai wurin yake zuwa yana bomba musulman Iraq. Sa'an nan mu je na uku kuma shine Libya. Kowa ya san wato rigingimun da suke tsakanin wato ya sunan shi Gaddafi da su Wabiyawa masu tara gemu a Libya. Duk wanda ya zauna Libya ko wanda ya san tarihin Libya zai san kaman wato Gaddafi ma har akwai yarjejeniya tsakanin shi da waɗannan miyagun mutane Wabiyawa cewa in dai wani mutum da yake ya zama bawabiya cikin kasan za su tara gemu, ya kamata ya san me shi, ya san identity shi, ya saboda suna da wani mugun manufa. To kuma ƙarshe wannan manufan su ne waɗanda suka kashe Gaddafi, ba ma turawan ba, da taimakon turawa Wabiyawa suka kashe Gaddafi. Abinda zai nuna muku wannan kuma, su ke zargin mutane da bautan kabari. Ku je ku bincika tarihin fadan Libya nan, za ku samu bayan da aka yi fadan sun je suna tone kabarurrukan bayin Allah wanda ana zuwa wurin ziyara da wato suna tone kabarurrukan, suna zuwa suna ɓoye gawaye da sunan wai ana bautan kabari. Su kullum ana bautan kabari. Abin da ya faru daga Iraq kenan, ya faru daga Afghanistan, ya faru daga Somalia, ya faru kabarin manzon Allah da kanshi. In za ku ji, in kuma inda za ku tabbatar da wannan maganar da nake faɗi, za ku ji daga bakin malumansu suna hana mutane ziyaran kabarin manzon Allah.
Wannan ba shairi ba ne, bidiyo ma na nan yana tabbatar da haka. Su ne ke hana ziyaran kabarin manzon Allah, domin ko da yaushe suna zargin mutane da bautan kabari. To dalilin asasin ma su fara kashe-kashen mutane kenan, saboda Ibn Abdul Wahab ya fara wannan da'awan daga Riyadh, ya je ya gama baki da shi lokacin da yake neman wato religious leader, ya gama da baki da Saud, shi da shi suka yi alliance, yanda shi zai doki ya sunan shi politically, shi ma ya zama to shine religious, shine ya fara kashe mutane, ya kashe mutane har Maka da Madina. Masar, ya sunan shi, Turkey, suka aiko sojoji daga Masar, suka je suka yake su, har ya zamanto waɗansu shashin kasan cikin garin Saudiya ba su sun shiga wurin da yaki su ci garin duka ba. Abin da ya gudana kenan. Shi yasa wannan zartutuka na ba ku wani dalilai da za ku ce ko wani references da za ku gano. In kuka je kuka bincika za ku samu maganan Dr. Jakin shine gaskiya ko nawa ne gaskiya. Sa'an nan kuma a Najeriya, ya sunan shi, shugaba wanda ya zama na farko wanda ya zama leader Boko Haram, sunan shi Muhammad Yusuf, almajirin Mahmud Jafar ne. Har ma Albani akwai lokaci da aka zo ake zo ke wani munawara, wani yake tambayan wani dan uwansu cewa ya samu labari cewa Muhammad Yusuf shin ya yi karatu wurin, ya sunan shi, Mahmud Jafar. Aka tabbatar da haka cewa ya yi karatu wurin shi. Kuma kowa ya sani a tarihin Najeriya shine shugaba na Boko Haramu na farko. To wannan yanzu Dr. Jaki me yake da shi zai zo ya kore wannan, ya kawo mana dalilai da zai kore waɗanga zartutuka da shi, saboda har yanzu waɗannan videos duka suna hannunmu. Akwai bidiyon da ake tambayan Albani, Albani ke wannan tambaya, ina tambayan almajiran Mahmud Jafar, almajiran kuma suka tabbatar cewa gaskiya ne Muhammad Yusuf ya yi karatu ƙarƙashin wato koyarwar Mahmud Jafar. Kuma Mahmud Jafar da kanshi gashi kafilin sautin shi sun ji ina cewa za su kashe musulmai ko da mai shi kalmar shahada. Gashi nan kowa ya ji. To yanzu Dr. Jaki, ta wani anya za ka bi ka kore wannan? Gashi ya sunan shi kuma Albani ya ce wai dukkanin su waɗannan ɓangaren su duka almajiran kowa ya shiga Boko Haram. To yanzu Dr. Jaki, ya za ka yi ka kore wannan? Shi yasa ya zo ya twist tarihi ne, ya zo ya juya tarihi ne, kuma tarihi ba ta karya. Dr. Jaki, kan wannan zartutuka da ka yi duka karya ka zo ka sharara, kuma gashi mun kawo dalilai. In ka ce karya ne, zo ka ture maganganun da muka kawo ga, ka kawo dalilan ka, mu ma mu zo da namu, da videos da littattafan da hujjojin, ka kawo naka, ati kul ati burhanakum in kuntum sadiqin. Shi yasa ƙarshen magana na kenan, Shehu Mudibo.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mun gode, mun gode. Wow, what a brilliant, informative presentation. Mun gode, Sheikh Lukman Hakim. Bayan Allah, kun ji Sheikh Lukman Hakim a kasa Europe. Mun gode ƙwarai. Akan wannan zan dasa aya, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode, Sheikh. Bayan Allah, zama ya zo a ƙarshe. Mun tabbatar da hujjoji. Dr. Jaki ya zo ya isar da karya akan mimbarin manzon Allah. Mun tabbatar da hujjoji, ban kare maimaitawa. 47 minutes kenan. In Allah ya yarda, gobe da safe kuma mun zo mu ci gaba da zama. Lokaci ya sake, ban da lokaci yanzu sam, ban da lokaci. Lokacin ke ga nake dan squeeze in zo, shi sa ba ku ji na, ba lokaci ne sam. Amma na ta kokartawa. Allah ya kai mu gobe lafiya, insha Allah za ku gani, Allah gwada iko. Na gode muku ƙwarai da wannan lokaci da kuka ji ni. Inda muka yi kuskure Allah gafarta mana, inda muka dace Allah ya sa mana shi a cikin mizani insha Allah. Ibrahim Isa Suleiman Wokola, muna godiya, alhamdulillah. Sheikh Lukman kenan, babban malamin mu kenan insha Allah, yana tawadi, yana dai ɓoye kanshi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu tasliman. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. Bayan Allah, ku fahimci zaman sosai.
Yana da kyau, wajibi ne ku soma ji tun farko hal inda na kanga ya bar ku fahimci zaman sosai. Shi sa kuwa Allah kuwa annabi ku koma ku soma ji kunda kuka zo yanzu, an kuma kana son kuma ka kara maimaitawa ne ka fahimci zaman sosai. Ku kuma taimaka da sharing, wajen sharing muna wasa. Shi sa 45 minutes kenan. Allah sa mun dace. Salamu alaikum.
An saurari ɗaya daga cikin haziƙan bayin Allah nan kuma malami mazaunin ƙasar Amerika mai suna Takalmin Shehu Ibrahim, a yayin da ya fito ya nuna duniya irin ha'inci da cin amanar ilimi da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi a yayin da yake gabatar da huɗubar sallar Juma'a a Juma'ar nan da ta gabata a masallacinsa da ke unguwar Dutsen Tanshi da ke garin Bauchi. An ji yacce Takalmin Shehu Ibrahim ya kawo inda aka bayyana bidiyon huɗubar sallar Juma'ar Dr. Idris da abubuwan da ya faɗa, sannan kuma da zazzafan raddin da aka mayar masa don al'umma su gane gaskiyar lamari. To Allah ya kyauta. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.